Adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma
Barakatuh. Akwai wani al'amari wanda da yawa daga cikin mutane a yanzu ba sa ɗaukan shi a matsayin komai, tare da cewa kuma komai ɗin ne. Tare da cewa yana ɗaya daga cikin manya-manyan laifuka da Allah subhanahu wata'ala ya hana muminai aikata su, wato shine cakuduwar maza da mata a wuri guda. Wannan wani abu ne wanda haramcinsa a bayyane yake, kowane musulmi matuƙar dai ya fahimci musulunci to zai san cewa Allah subhanahu wata'ala ya haramta maza da mata waɗanda ba muharramai ba, ajinabai, a ce sun haɗu sun cakudu sun gauraya da juna a cikin kowane irin al'amari. Allah subhanahu wata'ala ya kirawo muminai maza, ya kira muminai mata, ya umarce su da cewa su kame ganinsu, su rintse ganinsu daga ganin juna bima yasna'un. Lalle Allah masani ne ko kuma cikakken sani ne game da abin da suke aikatawa. Sannan aka ce su ma mata a gaya musu cewa yaghdudna min absarihinna, su ma su rintse ganinsu, su kiyaye, wato su kame ganinsu, wa yahfazna furujahunna, su kiyaye farjukansu. Mazajensu na aure ko ga iyayensu ko ga 'ya'yansu ko ga 'ya'yansu har zuwa ƙarshen waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya rattaba ya ambata a cikin wannan ayar. Kaga wannan ƙarara Allah subhanahu wata'ala yana kira ga muminai maza da mata, kuma aka kirawo su da sunansu na imani, saboda sai wanda yake mumini ya yarda da Allah, ya yarda da manzo sallallahu alaihi wasallama, ya yarda da ranar lahira, ya yarda da hisabi, akwai aljanna akwai wuta, shine wanda zai kiyaye wannan umarni. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce ya kira mu'minai waɗanda ba su yi imani da Allah ko ba su yi imani da manzo ba ko ba su yi imani da ranar lahira ba, da kuma ba a tunanin za su kiyaye wannan doka. Saboda haka kai a matsayinka na mumini da kai imani, cikakken imani, ya kamata ka saurari wannan doka kuma ka kiyaye ta. Idan aka ce maza su kiyaye ganinsu, su tsintsa ganinsu, su kame ganinsu daga kallon matan da suke ba halaliyarsu ba, yin hakan kuma shine tsarki gare ku. To mumini ba zai tsarkaka ba ta fuskar tsarkin zuciya, tsarkin hali, tsarkaka ta fuskar zamantakewa, a samu al'umma mai tsarki, matuƙar ba za a kiyaye wannan umarni na Allah ba. Saboda haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce al'ainani tazniyani wa zinahuma an-nazar, wal yadani tazniyani wa zinahuma al-batash, wal udhnani tazniyani wa zinahuma as-sam'. والرجلان تزنيان وزناهما المشي والفرج يصدق ذلك أو يكذبه. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ainani, idanuwa biyu sukan yi zina, zinar tasu kuma shine kallo, to kallo na sha'awa, kallon da mutum zai yi wa matar da ba tashi ba, kallo na sha'awa.
Hakanan kunnuwa suna zina, zinarsu shine sauraro, yayin da zai saurari murya ta matar da ba ta sauraro na sha'awa. Hakanan hannaye suna zina, zinarsu shine taɓawa, yayin da mutum zai taɓa matar da ba tashi ba, ba muharramiyarsa ba, dole ne wannan taɓawar za ta iya haifar masa sha'awa tare da shi. Hakanan ƙafafuwa su ma suna zina, zinarsu shine ya ɗau ƙafarsa ya je inda zai aikata zinar. To kaga waɗannan duka Annabi sallallahu alaihi ya kira wasu da zina ba don komai ba, don a nuna maka cewa laifi ne babba, da cewa ba kai zina wacce ake yi wa haddi ba, to amma kuma su kuma kiransu da wannan sunan yana nuna a kalle ta da kyakkyawan kallo ko mata kyakkyawar fassara. Saboda ka ambatar su da kwatanta su da zina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin wani alama ce da take nuna cewa kabira ce daga cikin kaba'ir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mace ta sa turare a jikinta ta fita ta wuce ta gaban maza don kawai su ji ƙanshinta, Annabi ce fahiya zaniya. Idza ista'tarat al-mar'a wa marrat bi qaumin liyajidu rihaha fahiya zaniya. Haka Annabi ya kira ta. Sai da za ta sa turare ta shiga cikin, ta wuce ta gaban, ba wai ta ma gaure da su ko ta cakuɗa su ba, ta wuce ta gaban su suna jin ƙanshinta. Annabi ce wannan matar mazinaciya ce. To idan ya zanto wucewa ma kawai yayin da ta yi ado har ta sa turare, turaren ƙanshin turaren ta yana tashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci ta da suna zaniya. Shi yasa a wasu ruwayar ma zaka ga masu ruwayar ma har ganin girman abin suke, sai a ce ya ce fahiya kaza wa kaza faqala isman qabihan. Annabi ya ce kaza da kaza ce, ya faɗi wani suna mummuna, shine wannan zaniya din. Wasu masu ruwaya suka fito da sunan ƙarara, fahiya zaniya. To in ya zanto an hana ta wucewa ma da kayan ado da turare a jikinta ta gaban maza, ina kuma musulunci zai halatta masa ta gauraya da maza, ta cakuɗu da su, gauraya da maza a gurin biki ko gurin aiki ko gurin karatu. Duk waɗannan dukkansu ikhtilat ne, gauraya ce wacce musulunci bai halatta ta ba, musulunci ya haramta ta. Ka duba a cikin masallaci inda ya fi ko'ina tsarki, wanda mutum zai je saboda ibada, zai je saboda Allah. Khairu biqa'il ard shine masallaci, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mafi alkhairin bigire a bayan ƙasa, Annabi ce masallatai. Amma ka duba a cikin masallatai, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce khairu suhufir rijali awwaluha wa sharruha akhiruha wa khairu sufufin nisa'i akhiruha wa sharruha awwaluha. Annabi ce mafi alkhairin sahun maza sahun gaba, mafi sharrin sahun maza sahun ƙarshe. Ya ce to haka nan su ko mata mafi alkhairin sahun su sahun ƙarshe, mafi sharrin sahun su sahun farko. Me yasa wancan ya zama mafi alkhairi sahun farko ga maza, sahun ƙarshe na mata? Saboda tazarar da take tsakaninsu. Waɗannan suna sahun farko, waɗannan suna sahun ƙarshe. Su kuma waɗannan saboda kusancin juna, duk da ba a gauraye ba, amma kasancewar waɗannan su ne a farko, waɗancan kuma su ne a ƙarshe, kaga kusancinsu ya fi na waɗancan. Annabi ya kira su sharru sufufin rijal.
To in ya zanto wannan masallaci ne na farko, shine gurin da ya fi ko'ina tsarki, ya fi ko'ina tsarki, ya fi ko'ina alkhairi a bayan ƙasa. Sannan kuma ya kasance waɗanda suka zo gurin za su yi wata ibada da tafi kowace ibada da ake da gaɓoɓi, ita ce sallah. Sannan kuma sun zo da izini, matan sun fito da izini, ba ma haka kawai suka fito gaba gaɗi ba, a'a, sun fito da izini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa idan ɗayan ku matarsa ta nemi izininsa ta zo masallaci sallah, kada ya hana ta. Annabi ya gargaɗi maza cewa kar su hana matansu zuwa masallaci, saboda matar ta zo da izini, wanda shi ko namijin ma so ake lalle lalle ma ya zo. To amma duk da haka musulunci bai yadda a samu gauraya ba, har ma ya zanto ma wanda za su fi nesa da juna a irin wannan yanayi aka nuna cewa sun fi lada. Duk cewa duk suna da lada, dukan kusu kuma ba su aikata laifi ba, amma sai ake nuna maka cewa yayin da aka fi nisa da juna an fi lada. To za ka ga cewa ashe musulunci ba zai taɓa yadda da wani abu ba da za a zo a ce a gaure maza da mata ana yin musamman yanzu yadda muka ga abubuwan sun ɗau salo a bukukuwa, ba za ka tantance bikin musulmi ba da waɗanda ba musulmi ba. Irin yadda za ka ga matan musulmi, wasu matan aure sun caɓa ado, adon da ko a gidanta ba za ka same ta ta irin wannan adon ba, a gaban mijinta, tare da mijinta ba za ta yi wannan adon ba, amma za ta cancara ado, ta sa gwalagwalai, ta shigo cikin taro da ya haɗa maza da mata, kuma a zo a daidai lokacin ana kaɗa gurumin shaiɗan, ana kaɗa mizmaru shaitan, ana kaɗe-kaɗe, ana raye-raye, duka wata sifar jikinta tana nunawa a lokacin. Ta yaya za a yi musulmi wanda ya yarda da Allah da ranar lahira ya yarda cewa wannan abin da ake ba saɓan Allah a ciki? Kuma a daidai wannan lokacin da ake wannan, in biki ne, in aure ne ake yi, bikin aure ne ake yi, wai a lokacin kuma fata ake Allah ya sa albarka a auren, fata ake su samu zaman lafiya, fata ake su samu zuriya tsayyaba, fata ake Allah ya kawar da fitintinu tsakaninsu, ya sa musu fahimtar juna. To ta ina za ka roƙi Allah a cikin saɓan Allah? Kana cikin saɓan Allah, abin ka assasa shi a cikin saɓan Allah tun farkonsa har ƙarshensa. An zo ana wani free wedding, mutum ya zo ya yi hoto da wadda ba ta zama halar da shi ba, ce ai free wedding pictures ne, an yi hotuna ne kafin aure, ka gan shi kusa da ita, wani lokaci ma ya riƙe wani ɓangare na jikinta ko ta riƙe ɓangaren jikinsa, sun caɓa ado, sun yi hoto, sun saki, kuma suna jiran In sun yi aure, Allah ya sa albarka a aurensu, haka suke zato. An zo kuma bayan an ɗaura auren, ko ma kafin a ɗaura auren, a zo a shiga bukukuwa inda za a tara maza da mata, a ci ado, a ci kwalliya, uban amarya ya zo, uwar amarya ta zo, uban ango, uwar ango, a zo a yi wata kujera, a zo a ɗora su a kai bayan sun ci ado, sun cancar ado. Kuma duk a cikin a zuwan duk masu yin waɗannan musulmi ne, ba wai arna ne suke shi, musulmi ne. Kuma a gama su ce wai Allah ya sa albarka a cikin wannan auren, ko Allah ya ba su zurriya ta gari. Amma fa gashi akan abin da aka assasa shi, ussisa binyanahu ala ta'ati shaitan. An assasa ginin abin akan yau shaidan biyayya, ba assasa shi ala taqwa min Allah ba, akan tsoron Allah. Babu shakka wannan ba ƙaramin laifi ba ne, ba ƙaramin zunubi ba ne, ba ƙaramin keta alfarmar Ubangiji ba ne, keta haddin Ubangiji ne. Ubangiji ƙarara ya yi umarni da cewa namiji ya riƙe, ya kiyaye kallonsa, mace ma ta kiyaye ganinta. A irin wannan yanayi ina magana kiyaye gani? Ya zanto yana tare da ɗan uwansa, sun fi tsayawa su ba da hankalinsu, su ba da tunaninsu, su cire dukkan wani wargi da wasanni daga zuciya, su tsaya su yi karatu. Yayin da aka haɗa jinsi biyu a guri ɗaya kuma aka gauraya su, aka cakuɗa su cikin wata kama da wata sutura ma da bata dace ba. Saboda ka kaga ashe dole sai an tashi tsaye wajen an gyara wannan. Mu musulmi mu muke da koyarwa, cikakkiyar koyarwa, ko da yake su ma waɗanda suke bin addinin Kiristanci haka addinin su ya koya musu, mace ta yi shiga Cewa saboda haka kaga ashe musulmi da ya yarda da wannan ba zai taɓa gamsuwa da irin rayuwa irin waccan ba, tunda shi yana da wata koyarwa. Mu koma ga Allah subhanahu wata'ala, mu ƙara neman yardarsa da neman kusancinsa, domin wannan ne zai sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya zama ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana gyara a cikin rayuwa. Allah ya sa mu dace.
Amin su amin. Malam, Allah ya saka da alkhairi. To tambayar mu ta farko yau ta zo daga wanda yake cewa malam yana tambaya ne akan irin slot na admission da ake baiwa malamai na makarantu, musamman ma makarantu
Zuwa ga wani talaka ko ɗan wani talaka wanda ba zai iya ɗaukan nauyin ɗansa ba. Saboda haka irin wannan ba abu ne da za a goyi bayansa ba a shari'ance. Wani abu ne da ya kamata a duba shi, kuma mutum ya ƙoƙarin ya
Amurka. Ya ce to ya taɓa ƙara wa iyayensa kuɗin makaranta a baya, amma yanzu ya ji tsoron Allah kuma ya yi nadama har ma ya tuba. Shi ne ke tambayar malam, shin wancan ƙarin da ya musu a bayan zai mayar musu ne idan ya samu?
Ta hanyar ƙarya bai halatta ka ci wannan abu ba. In kuma ka ci, ka ci haramun, dole kuma wannan haramun ɗin yana wuyanka. Saboda haka in kana gaba za ka iya bayar masa ƙarara ba, to ka san hanyar da za ka bayar masa da wannan kuɗin. Kana da hanyoyi, musamman ma mahaifi, kana da hanyoyi da yawa da za ka iya mayar masa da kuɗinsa ba tare da ka bayyana masa cewa ga dalilin mayar masa da wannan kuɗin ba. So kai ka san dabarar da za ka yi, yadda ka yi dabara ya ƙara maka, haka za ka yi dabara kuma ka mayar masa da wannan kuɗin. Ba dole ne ka gaya masa cewa ga hanyar da abin da kai masa a baya ba, domin watakila wannan zai sa kuma har abada ba zai ƙara amince maka ba. Duk sanda ya tuna wannan, to duk magana da ka faɗa sai ya shakkar ka da su cewa ƙarya kake yi. To gudun kada hakan ta zo ta faru, kana iya barin abin a ranka, amma dai ka samu hanyar da za ka isar masa da wannan dukiya ta koma hannunsa.
To sai shi kuma ne yake cewa malam, mutum ne yake da mahaifi kuma suna yawan samun saɓani da mahaifin nasa, yana ɓata masa rai. To shine ƙarshe mahaifin yake cewa ya sallame shi daga cikin 'ya'yansa. To shin hakan yana nufin cewa ɗan ba zai gaji wannan mahaifin nasa ba?
A'a, wannan gado mahaifi ba shine yake ba wa ɗansa gado ba, ballantana ya ce ya hana shi gado. Wannan Allah subhanahu wataala shi ya ba wa, ya raba gado, ya ba wa kowa nashi kaso cikin waɗanda za su yi gado. Saboda haka wani ba zai iya hana wani ba, in ba shari'a ce ta ce wane ba zai ci gadon wane ba, kamar mutumin da ya kashe wanda zai gada saboda ya ci gadonsa, wannan ba zai gadonsa ba. Sai sa cikin waɗanda ba sa gado za ka jance alƙatil, wanda ya yi kisa, wato ya kashe wanda za a gada ɗin, to wanda ba zai ci gadonsa ba. Amma in ba haka ba, ba abin da zai hana a bashi gadonsa. Ko da ya ce ya kore shi, wannan ba zai zama ya kore shi daga haƙƙin da Allah subhanahu wata'ala shi ya danka masa ba, ce yusikum Allahu fi auladikum. Haka shi Ubangiji shi ya danka gadon, ya ce gashi na wannan ne. Lokacin da mamaci ya rasu, dukiya kuma yanzu ba tashi bace, saboda haka ba shi da wani abin da za a ce nashi ne ya yadda wani cika, in banda abin da za a fitar da na wasiya da kuma Abin da za a yi masa sutura da kuma basussuka da ake binsa, sauran kuma sun zama na magada ne. Na'am.
Sai shi kuma ne ke cewa, malam, shin ya hukuncin likitan da ya yi allura ta zubar da ciki ga mace sai kuma ta mutu kafin cikin ya zube?
Ya yi kisan kuskure, kuma dole zai yi kafara, zai biya diyar abin wanda ya kashe, zai biya diyar ita matar da ya yi kisan, duk da cewa diya tana akan alƙaƙila. Ita diya kisan kuskure ko diya duk aka ce diya, to kusan wanda duk suke da dangantaka wato da shi wannan wanda ya kisan kuskuren, su za su haɗu su tattara diyar. Ba wai shi kaɗai ake cewa tattara diya ba. San diya wajen raƙumi 100, abin nan, ya za a yi mutum ya iya, ko shanu 100, ya za a yi mutum ya iya ba da su shi kaɗai? Saboda haka dole ne sai ya haɗa da waɗanda suke danginsa, ‘yan uwansa wanda za su ci gadansa in ya mutu, su za su haɗu su ba da diyar. To sannan akwai kafara, azumin kafara na wata 2 a jere da zai yi, shaharai ne kamilain, shaharai ne mutatabi'ain, wata 2 a jejjere ba tare da ya datse ya yanke wannan azumin ba, sai in akwai wata larura ta shari'a ko rashin lafiya da ba zai iya yin azumi ba, ko kuma abin nan ya bijiro, ranar sallah ta bijiro da ba a yin azumi a ranar sallah, ko kuma in mace ce al'adarta ta zo da ba ta yi azumi a cikin al'ada. Amma in ba wannan ba, duk ba zai iya yanke azuminsa ba, sai ya yi abin nan, sai ya yi wata 2 a jere a jere. To wannan shi ne. Sannan kuma ya ci gaba da istighfari da neman gafarar abin da ya yi niyyar yi. Shi kansa wannan zubar da cikin da ya niyyar yi da ba wani abu ba ne wanda yake na larura, shari'a ta yadda a irin wannan yanayi a zubar da ciki. To haka kawai wata suke zuwa su je su yi lalata, in sun yi ciki shi kuma ya zubar, in sun yi lalata sun ciki ya zubar, kaga ya zama mai laifi a nan. To sai
Game da aske gemu?
Na'am, ga shi hadisai, hadisin Abu Hurairah, hadisin Ibn Umar, ga sana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yafu shawarib wa hafu liha. Wace wani abin ya ce yafu shawarib wa juzzul abin nan juzzu shawarib wa afu liha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khaliful mushrikin, ku tsafa mushrikai. Wata ruwayar saba Yahudu da Nasara, ku cika gemun ku sannan ku rage gashin baki. Ce ku cika gemu, kaga ba maganar askewa. Al'amru bi shay'in nahyun an diddihi da malamai suke cewa, aka yi umarce ka da abu to ana cewa kaka kishe. Dan da aka ce tashi, ma'ana ba a yadda ka zauna ba. In aka ce zauna, ma'ana ba a yadda ka tashi ba. Da aka ce tashi sai ka zauna, da aka ce zauna sai ka tashi, kaga wanda ya baka umarnin nan zai ga kare na masa wayo. Ya hana ka kenan ka zauna tunda ya ce tashi, ya ce zauna ya hana ka tsaya kenan. To wannan shine aka ce ka cika gemu, an hana ka aski, an hana ka aski.
Shi kuma gashin baki aka ce ka rage shi. Wannan shine abin da duka mazhabobi duka suka haɗu a kansa na tsayar da gemu da kuma hana aske shi da kuma barin wato rage gashin baki.
Su kallon mu kuna tare da shirin Fatoyi Rahma ne daga nan gidan talabijin na Rahma, kuma muna tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a kodayaushe yake samun dama domin amsa tambayoyin da kuke aiko. Kuma dai kuna damar aiko da naku sakonnin tambayoyin ta cikin wannan shiri kan al'amuran da suka shafi addini da rayuwa domin samun mafita. Za mu ɗora nan gaba kaɗan a cikin shirin, ku dakace mu.
Turƙa shi. Nesa ta matso kusa. Za ku iya kallon labarai gami da sauran shirye-shiryen da Rahama Talabijin ke gabatarwa kai tsaye kamar Hakkina, Hantsi, Kano a Yau, Rahama at 4, Daga Karkara, wasan dambe da sauransu. Ku dai ku kasance da dandalin sada zumunta na Rahama Talabijin da ke kan Facebook domin kallon shirye-shirye masu ƙayatarwa.
Mu da dawowa ta cikin shirin namu na Fatoyin Rahma, inda muke tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da nan Kano, wanda ke amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin shirin. Kuma dai kuna damar aiko da naku sakonnin tambayoyin kan al'amuran da suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. To tambayar mu ta ga malam ta zo daga wanda yake cewa shi menene halaccin sayan abinci na dabbobi a adana idan ya yi tsada mutum ya fitar ya siyar, kamar da ake na abinci wanda ya haramta?
Duk wani abin da bukatarsa wato mutane suke da bukatarsa, a rashin samunsa zai sa mutane su shiga cikin damuwa, cikin matsala, to haramun ne sayan sa ɓoye. Ba wai sai abin da mutane suke ci kaɗai ba, abin da dabbobinsu ma suke ci a daidai yake da suke ci, tunda sai dabbobin nan sun samu abinci sannan su samu abin da za su ci tare da dabbobin nasu. Saboda haka a ƙa'ida da malamai suke magana cewa dukkan wani abin da yake haja ce ta mutane, buƙata ce ta mutane, ba halatta wani ya saye shi ya ɓoye shi, sai in ya zanto abu ne wanda rayuwar mutane bata dogara a kansa ba. Amma kamar abincin dabbobi, wani abu ne da rayuwar mutane ta dogara a kansa. Baya ta yadda za a yi mutane su zauna ba kiwo, in kuma za su yi kiwo dole su zauna su nemi abin da dabbobin su za su ci. Saboda haka in ya zanto wani zai sai abin da dabbobin su za su ci, kaga wannan ya jefa su cikin takura da matsala da kunci, wannan baya halatta. Saboda haka duk wani abin da buƙatar mutane take kan sa baya halatta mutum ya sai shi ɓoye, sai abin da ya zanto da shi da babu shi mutane duk ba za su shiga takuruwa ba. To wannan dan kansa ya ka aje, ko kuma ana da shi da yawa Ta yadda sayanka ba zai shigar da mutane cikin matsuwa ba. In ya zanto abu akwai shi isasshe a cikin jama'a har ya yi yawa, masu shi ma suna neman masu saya, in ka saya ka ajiye don nan gaban an buƙata ka ci riba, babu laifi, saboda sayan kaɗin ba zai sa mutane su shiga matsuwa ba. Amma in ya zan abu kaɗan ne, kai kuma ka zo ka saye ka ɓoye, mutane su shiga matsuwa, sannan ka zo ka fito da shi, wannan ba halatta.
Sai saƙon Muhammad Adamu, shi kuma yake cewa tambayarsa game da kajin gidan gona ne da kuma kifin gidan gona da ake kiwo. Ya ce game da abincin da ake basu, ya ce ana haɗawa da abincin, ana haɗa abinci ne da jinin jaki da kuma kasusuwansa. Shi ne ke tambayar shi ya halatta a ci waɗannan dabbobin bayan sun ci wannan abubuwan, kuma ya halatta a yi cinikayyar wannan kayan abincin?
To ban sani ba, yana magana ne akan wasu wani nau'in abincin ko kwari yana nufin duk abincin kifi ana haɗa shi da jinin jaki da abin da ni na san maganar ba haka take ba. Wasu ma gidajen gonan duk su suke yin abincin kajinsu da abincin kifayensu, ba sa buƙatar masu da. To kana nufin duk sanda za su yi sai sun je sun nemo jinin jaki? Kaga ba na jin wannan. Wani lokaci akan yada jita-jita a game da abu, a ce ai ana sa kaza, ai da kwai kaza, akwai a jinin, akwai kitsan alade, akwai kuma wanda ba haka bane. To muƙaddara ma a cikin nau'ukan abincin da ake ba kifayen akwai wanda hakan yake, ta yiwu watakila ko yana magana ne akan wani specific abinci wanda shi ya san shi haka yake, amma dai ba wai duka duk abincin kifi haka yake ba. Wasu na san manoma masu harkar kifi, wasu ma malamai ne, kuma su suke haɗa abincin. Ba na jin malami zai je riƙa kama jaki ko ya riƙa zuwa kasuwar jaki yana so jininsa don ya haɗa kifinsa abinci. To muƙaddara akwai nau'in abincin da ake ba kifi wanda a ciki a dukkan wani abu wanda zai shiga jiki dabba ko wani abu ko abin nan ya sake kama ya canza, to hukuncinsa ya tashi daga asalinsa ya koma yadda ya koma, wato kamar da ya koma ta ƙarshe. Wannan shine malamai suke kira istihala, wato an yantaqila min halin ila hal. Ya bar halinsa na farko ya koma zuwa wani hali na biyu. To in ya koma wani yanayi na biyu ba wancan na farko ba, to shike da hukuncinsa ya canza. Kamar misali a ce dabba ta ci mushen kaza ko ta ci mushen jaki ko wani abu na jaki ko wani abu da aka haramta, yayin da ya shiga jikinta canzawa ke, ba wai zama yake a yadda yake ɗin nan a mushen jaki ba ko a mushen kaza ko a jinin alade ko kashin jaki ba, a haka yake ta zama ba, a'a zai canza ya rikide, Ubangiji zai markaɗe shi ya canza ya masa halitta ya koma kuma daidai da wannan kifin. Ba na jin akwai wani kifin da zaka siyo ka ce yana ɗanɗanon ƙashin jaki ko a'a wanda suka san jaki za su ce maka wannan yana warin jaki ko wani abu. Babu kifin da zaka samu shi haka, ko wanda ake ba su mushen kaji. In ka dan ka ci wannan kifin ba za ka ji wani alamar ɗanɗanon kaza a ciki ba, gaba ɗaya ya canza. Kashin shanu ne, gaba ɗaya ya canza ya koma kuma wani abu daban. To abin da ya koma shine hukuncinsa. Saboda haka koda ya ci wannan abincin ba zai haramta shi ba, ba zai zama shi ma in ka ci shi ka ci wannan abun ba. In ka ci shi ka ci kifi, shi kuma kifi a yadda yake ba shi da wani hukunci bare ka ce ka ci yadda shi haram. Shi kifi akwai wani haram da halal akan kifi ne, bare ka ce kakka haram, kakka ciyar da shi haramun, da abin nan haramun ne kifi bai halatta ya ci ba. Babu wannan dokar. Saboda haka shi kuma da zaka ci ba wancan abin zaka ci ba, zaka ci ne wani abu da ya zo ya canza daga baya. Saboda haka dukkan wani abin da aka yi amfani da wani abu ko da na haram ne, aka shayar da ruwa ne ko wani abu ne, idan ya canza ya koma wani abu, to hukuncin da ya zo na biyu shine kamannin da ya fito da shi na ƙarshe shine hukuncin wannan abu.
To sai maganar cinikayyar kayan abincin idan ya zama haka ɗin yake.
A in ya zanto a kayan abincin kamar yadda yake faɗa ana haɗa shi da abubuwan da suke haramun ne, to ba halatta a yi ta'amuli da wannan a matsayin cinikayya, don abin da duk aka haramta cinsa an haramta sayar da shi. Inna Allah idza harrama shay'an harrama thamanahu. Da abin da Allah ya haramta to zai haramta kuɗinsa, ba halatta a yi amfani da shi wajen harkar kasuwanci. To amma ya kamata ya sani cewa ko a bincika kada a ɗauka duk wani abincin da ake ba kifi kuma haka yake.
To sai wannan yake cewa malam ya halatta a fidda wa riɗi da wake zakka, saboda ya ji ana cewa duk abin da aka noma in dai ba abinci bane ba a fidda mai zakka.
A to riɗi da wake ba abinci bane. Ya dufu ba abinci bane. Riɗi abinci ne. Yana da mai, kamar yanzu a gurin malikiya duk abin da yake da mai ana fidda masa zakka. Kamar zaitun ana fidda masa zakka, ana fidda masa zakka saboda man da yake ciki. Man da yake ciki da shi ake girki, da shi ake abincin da kake ci. Saboda haka shi ma matsayinsa ɗaya da abinci wajen fitar masa da zakka. Haka nan wake shi ma ana fitar masa da zakka Sai dai a gurin Malikiya kamar riɗi ana fitar masa da zakar mansa ne, wato in aka bayan an matse shi ya koma mai, to man ɗabi'arsa da yanayinsa, kuma kun yi hankali kun yi wayo, haka za ku ta lallaba shi. Idan akwai waɗanda sun girma ta yadda za su iya yi masa nasiha cikin hikima, ba laifi su riƙa yi masa nasiha, ko kuma su nemi wasu wanda suke a manya da yake tare da su, shi uban nasu zai ji nasiha su tare da yara ba haka ya kasance tare da 'ya'yan wasu ba, ballanta na 'ya'yansa. 'Ya'yansa yana nuna musu ƙauna, yana nuna musu soyayya da jikokinsa haka haka ma 'ya'yan wasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so tun yana yaro ma alƙa abin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani mutum ya zo wajensa, Habis ibn su soyayya da nuna musu ƙauna. An ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da jikokinsa Hassan da Husaini, irin yadda yake jawo su da wasu ma daga cikin 'ya'yan wasu, ke nuna musu ƙauna. To haka ya kamata mutum ya kasance da 'ya'yansa, ba ya zama kamar wani dodo ba da an faɗi sunan shi su razana, da sun gan shi su firgita, in Suna wasa suka hango shi su tashi da gudu su tsere. Wannan duk ba haka ya dace ba. Kamata ya zanto mutum ne mai tausayi, mai rahama, mai jin kai, mai jawo ‘ya'yansa jikinsa domin ya nuna musu abin da ya dace, ya zanto ya zauna da su, ya hira da su, ya je daga bakinsu, su ma su ji daga wajensa in sun yi wani abin da na kuskure, cikin hikima ya nuna musu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance tare da wasu ma ba abin nan ba. Kuna tuna hadisin Ibnu Abbas da zai hau jaki ya ɗora Abdullahi dan Abbas a baya yana yaro, a ce hadisin ya gulam inni u'allimuka kalimat ihfaz Allah yahfazka. Hadisi ne muna karanta shi al-arba'un an-nawawiyya. Annabi yana gaya wa Abdullahi dan faɗi sunan Allah ka ci gabanka, ka ci kuma abin da yake abin nan, ka faɗi sunan Allah ka ci da hannun dama kuma ka ci gabanka. To kaga duk wannan in ya zanto yaro bai iya matsowa kusa da babba, bai iya yin magana a gabansa, bai iya yin hira da shi, ta ina za a iya samun wannan tarbiyyar ta samu ta shiga? Saboda haka su samu wani wanda zai ƙoƙarin nuna da ke ‘ya'yansa. In a cikin su ‘ya'yan akwai manya da za su iya masa wannan nasiha, in kuma babu, to cikin waɗanda suke makusanta same su su yi masa wannan nasiha ya daina. Su kuma ‘ya'ya sa su lallaba shi a haka ne, babu yadda suka yi, ubansu ne, dole su ta lallaba shi haka har lokacin da za a rabu ko kuma Allah ya ganar da shi.
Na'am. To sai shi kuma ne yake cewa malam, ya halatta wajen neman yafiyar mutumin da aka yi wa laifi a ki bayyana masa nau'in laifin da aka yi masa karara saboda tsoron tashin wata fitinar?
Ya danganta. Ya danganta wani irin laifi ne. In laifi ne wanda yake ya shafi haƙƙinsa, ma'ana wani wata dukiyarsa, to dole a mayar masa da dukiyarsa. Ba zai yiwu ba kawai a ce an maka laifi ka yafe mana, yayin da aka kwashi kuɗinsa. Mutum ne ya baka tsamana kana tsare masa kanti ko kana harka da kuɗinsa hada-hada, ka cutar da shi kuma ka zo kana cewa da Allah duk laifin da ne maka ka yafe mu. Shi ba zai taɓa kawo cewa a cikin dukiyarsa ka cutar da shi ba. Amma wani abu ne da ya shafi irdinsa, ya shafi mutuncinsa, ka zage shi, ka yi da shi, ka faɗi wasu miyagun kalmomi a kansa, ka yi masa ƙazafi a gefe bai sani ba, to wannan ba lalle ne sai ka maimaita abin da ka yi masa ba. Ka ce ai na ce da kai kaza, na faɗi kaza da kaza a kanka, na sifanta ka da kaza. Ba lalle ne. In ya faɗi haka watakila abin ma zai ƙara tarwatsewa, in sulhu ne, in gyara ne ma lokacin za a ƙara ma ɓata komai. Sauraka irin wannan zai iya faɗarsa a dunkule, sannan kuma ya ƙoƙarin ya gyara abubuwan da ya san ya ɓata a wani guri, ya ɓata sunansa, ya ɓata masa abin nan ɗinsa. To shi kenan sai ƙoƙari ya Waɗanda duk suka yadda da maganganunsa a baya, ya yi ƙoƙari ya dawo da su da kan wannan fahimta.
To sai shi kuma saƙon Buhari Nusa daga gurin jihar Yobe yake cewa, shin idan mutum ya je makabarta alhalin ba shi da tsarki, zai samu ladan da ake bayarwa ga wanda ya raka mamaci?
To waye ce in za a raka mace sai an yi tsarki? Ba dole ba ne. Ka fito kana tafiya sai ka ga za a kai gawa makabarta, sai ka bi su. Ba sharaɗi ba ne sai kana da alwala. Abinda ake so ka yi alwala ita ce sallar. To ka zo misali ba gurin sallar kuka haɗu da shi ba, a hanya kuka haɗu ɗan ɗauko, ko ka zo wucewa ka hango makabarta ana binne wani, ko kuma ma ba wannan ba, kawai ka shigo ne makabarta domin ka yi musu addu'a. Wannan duka ba buƙatar sai ka yi da tsarki, sai kana da tsarki za ka yi.
To sai shi kuma Shamsuddin Zabi yake cewa, ya hukuncin shiga makabarta ga yara?
Idan har sun tasa, suna da tamyizi, suna da fahimta, za su iya, ba za su tattaka kaburbura ba, za su shiga su yi wasa ba. Babu laifi dan an shiga da su an nuna musu abin da zai sa musu su cikin tsoron Allah da sauransu. Amma ya zanto yara ne da ba su yi wayo ba, ba su da hankali, za su shiga su tattaka kabari ko su yi wani abin da bai dace a gurin ba, to bai kamata su shiga ba.
To sai mai wannan saƙon shi kuma yake cewa, malam, shin rubutu da ake yi wajen transfer na kuɗi daga banki zai iya zama makofin rubutu da ake wajen ba da bashi domin kafa shaida?
A'a, ba zai iya zama ba. Transfer daga banki, kai da ka bayar da bashin, kai da kake rubutun shi, kuma wancan shi da aka ba bashin ake so ya rubuta da kansa, ko ya yi shifta, wato ya yi dictating ga wanda zai rubuta. Kai wannan za ka yi transfer ka bashi bashi, ai kai kake rubutawa abin da kake so ka rubuta. Kai kuma kai ne mai bayarwa. Shi ta kuma ayar da ta yi maganar rubutu cewa ta yi waliyu lillazi alaihi alhaq, wanda a kansa shine ya ci bashin, shi zai yi imla'in abin da za a rubuta. Saboda kaga akwai bambanci. Sannan kuma shi rubuta bashi ana son a rubuta abin da aka karɓa, yawansa, bayan yawansa a rubuta. In abu ne mai sifa, misali kayan abinci ne ya karɓa, ko shanu ne ya karɓa, ko wani abu, za a rubuta shanun da ya karɓa masu kiba ne ko ramammu ne ko 'yan shekara kaza ne. Duk sai an yi wannan bayani a cikin rubutun, saboda an tashi biya ya zanto waɗannan irin waɗannan da aka karɓa irinsa ake neman sai kawo. In ya kawo wanda suka fi su bisa ihsani, babu komai, amma dai wannan su ne a wajibi a kansa. Sannan da sanda zai dawo da kuɗin, za a rubuta sanda zai dawo da kuɗin, zai dawo da shi nan da abin nan watan Januwari, 1 ga watan Januwari na shekarar 2022. Kaga wannan da kai kake rubutawa a cikin abin Wannan transfer da kake rubuta, da kai za ka rubuta a ciki, wanda bai ƙunshi, duk bai ƙunshi, ba zai ƙunshi waɗannan bayanai ba. Saboda ka waccan takarda ce ake sannan kuma aka yi za a kafa shaida. Wastashiru shahidaini min rijalikum fa illam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada. Saboda kaga akwai shaidu, bayan kaga an gama rubuta kuma za a samu shaidu. Da za su yi shaida cewa eh, wane ya ba mu wane bashi na kaza kuma akan zai da shi lokaci kaza. Duk wani abubuwan ba za su fito a cikin wannan transfer wannan transfer information din da ake rubuta ba.
To sai shi kuma mai tambaya na gaba yake cewa malam, idan mutum ya sayi littattafai ya raba wa ɗaliban ilimi domin wakafi ga mahaifinsa da ya rasu, da lokacin da suka karanta littafin zai samu lada, ko kuwa sai alkur'ani ne idan aka bayar za a sami irin wannan lada?
A shi in aka ce ilimi ana nufin ilimi gaba ɗaya, duk wani abin da zai ilimantarwa ne yana ciki, ba wai sai alkur'ani kaɗai ba. Sai littattafan ilimi, sai littattafan hadisi, Sahihul Bukhari, Sahih Muslim, Fathul Bari, tafsirin Qurtubi, tafsirin Jalalaini, dukkan wani abin da in an karanta za a amfana, za a karu da shi, ko za a karantar da wani ya karu, yana ciki. Haka yana cikin abin da zai zama sadaka jariya.
To sai shi kuma ne ke cewa malam, akwai wani sigar salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya inganta wanda ba daga cikin sigogi na Ibrahimiyya ba?
Na'am, sigar Ibrahimiyya shine wanda suna Annabi Ibrahim ya fito a ciki, shi yake ce Ibrahimiyya. Akwai sigogin da babu suna Annabi Ibrahim. Mutum ya duba littafin Jala'ul Afham Salati ala Khairil Anam na Ibn al-Qayyim, zai ga salatai da yawa wanda aka rawaito daga hakanan. Mutum ya duba alƙawul
Hotuna da suke yawa kafofin sada zumunta ana danganta su da manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar su takalma da takobi da sanda da dai sauransu. Shine ke tambayar menene ingancin irin waɗannan hotuna.
Wannan yawanci duk shaci faɗi ne, yawanci shaci faɗi ne. Abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari na farko dai ba su da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar wasu tarkace da yawa ba. Kuma waɗanda ya bari ɗin tun lokacin sahabbai sun yi ta kaffa kaffa da su, kowa ya zo hannunsa baya son ya fita daga hannunsa ya je hannun wani saboda albarkar da yake gani a tare da wannan abun. A za ga suna ɓoye kayansu,